Malamai da suke rubuce-rubuce akan irin matar da ya kamata ka aura suka ce idan ka samu macen da mutanen anguwa suka fiye cewa tana da girman kai, ka tsaya ka bincike ta ka gani. In girman kan na girmama kai ne, yi sauri ka je ka samu babanta ka masa magana. Akwai bambanci tsakanin girman kai na girman kai, akwai girman kai na girmama kai. An gane? A haka mutane suna ganin ba ta magana, ba ta kula kowa, ba ta gaishe da kowa, ba ta buɗe baki a layi, haƙwaranta gaba ɗaya ana kallo, ba ta zama akuya ba. Sai suna ganin wancan girman kai ita, ga ƙawarta nan fa ta gaishe mu gaba ɗaya take cewa har ta tsaya min hira ma. Amma ita ana zuwa kawai sai ta miƙar da kanta gaba kawai sai ta wuce. Amma ga wancan fa ta tsaya a yi hira, a yi hira har ta samu waje ta zauna a cikin maza. Eh, tana ganin wannan ce kamar mai hankali, wacce kamar ba ta da hankali. Idan ka yi bincike, ka binciki mata cikin mata ƴan uwanta, sai kai wance tana da saukin kai fa, ga ta da kirki, ga ta da kaza, ga ta da, to ba girman kai ne, girmama kai ne. Eh, ka san maza sai da haka wani lokaci. Idan mace ta fiye gaishe ku sai kuna cewa son ku take, ba haka ba ne. Eh, ana son mace ta zama haka, mai kamun kai, mai nutsuwa, tare mutuncin kanta. An gane ai. Wata ya aure mama ta shigo anguwa, ina yinin ku, lafiya ko? Yara sai ta bai gashi nan, sai ta buɗe hijabi. Ka ji fa, in ku tsaya kuna gaisa ana ƙwayar ce ta ce mama kama, sai ta fara ba da mama.